Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku. Idaniyar ruwa kashi na 43. Cike da shakku da tsoro Ahmad Maccido yake kallon AA. Tabbas in haka ne lallai to Suleiman ya daɗe yana cutar shi kenan. Nan da nan tsoro ya kama shi na abin da yake abin ne. Hankalin Suleiman Wamako ne ya tashi jin kalaman dakta da yake ce mai ba abin da za su iya na ganin ta taka kafar nan yanzu. Sannan ya ci gaba, in baka manta ba wancan faɗuwar da ta yi a nan ta sake wannan faɗuwar. To wannan ya daɗe ba a kawo ta asibiti ba, gashi a guri guda ne. Sannan matan nan tana da diabetes wanda in har muka ce za mu yi wani abu to fa kafa da za ta iya tafiya gaba ɗaya. Dole sai dai mu gyara karayar mu zuba wa sarautar Allah ido. Amma in har ta yi gigin taka ta to fa abin da zai faru zai iya fin na da. X-ray ya ciro yana nuna mai yana mai bayanin wanda hankalin Suleiman ya sake mugun tashi. Dokta, in sa ta ban ɗaki fa ta ya za ta yi? Haka dole za ku samu ku fara mata komai a ɗaki. Daga nan za ta dinga zuwa muna duba ta magani. Hajiya ta girma, shekarunta sun ja. Taɓa ƙashinta yanzu hatsari ne ga ciwon diabetes. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai Suleiman yake faɗa, me suke ji a daren nan? Hajiya wani irin ihu ta kurma daga kwancen nan ta fara ƙoƙarin tashi, sai dai ina ji ta kamar an ɗaura mata ƙaton turmi a ƙafarta. Kuka ta fashe da shi tana girgiza kai tana cewa ina laifin hannu ɗaya amma ban da ƙafa. Shikenan rayuwata ta dawo daga gado sai kujera, ba zan iya wannan rayuwar ba. Hajara da ke bakin ƙofa sun zo ita da Naziru ta tsinkaye dakta na magana. Cikin hanzari ta banka ƙofar. Ta ɗaura hannu aka tana kurma ihu tana cewa shikenan Hajja, wannan labarin munin shi ya fi a kama ɗan sarki a zane shi. Yau wannan labari ya gwara a samu katako a ta buga min har sai ne kukan kawo ɗauki. Wayyo Hajja, ina zan saka kaina don Allah a tashe ni daga wannan mummunan mafarkin. Dakta a taimaka a gilla ƙafata a saka Hajja a taimake ni. Wallahi na yafe tafiyar in dai ita za ta yi. Rungum Hajja ta yi wacce ta sake tabbatar da ƙaunar da Hajara take mata. Suleiman Wamako haka ya fito daga ɗakin dafe da kanshi. Kallon Naziru ya yi sauke ajiyar zuciya ce, ka je gun biyan kuɗi ka biya, gida zan maida ta gobe, zan biya, ku je Abuja gun babban likita, ban yarda da wannan bayanin ba. Naziru ya amshi katin ATM ɗin da Suleiman Wamako ya miƙa mai sannan ya ce to kawo. A ɗaki ko Hajiya daga ita har Hajara abin duniya dame su. Hajara da kanta ta taimaka ma Hajiya ta yi wanka aka siyo ɗan kamfai na manya aka saka mata saboda tsautsayin fitsari. Wannan abu ya ƙara firgita Hajiya, nan fa ta sake zubar da ƙwalla tana ganin da wannan abin kunya ai gwara ta mutu, aƙalla ta san mutuwa ta. Hajara tana na zaune da ita tana ƙara kwantar mata da hankali. Haka aka sallame su da ƙyar suka iya saka Hajiya a mota. Har suka isa gida ba wanda ya iya magana sai gunjin kuka da Hajara ke yi. Suleiman Wamako zuciyar shi zafi kawai take, duk abin da ya faru laifin Adiya ne, dan da bata hargitsa mai gida ba tabbas da hakan bata faru ba. Adiya sun yi sallama suka fito, a waje suka ga Dadi, kallon ta nan ta rusuna ta gaishe shi tare da cewa Dadi kai haƙuri da abin da ya faru. Kai ya girgiza cike da jin haushin kansa ya ce a Adiya, mu ne za mu nemi yafiyarki. Fata na ki ci gaba da haƙuri da nuna ma mijinki hanya. Dan duk wanda ya san Abdulaziz Ada in ya gashi a yanzu ba zai yarda shi ba ne. Sannan in ba damuwa ki dawo aikin ki ke da mijinki, dan a wannan lokacin muna buƙatar ku sosai. Kanta na ƙasa ta ce insha Allahu Dadi. Nan suka sallama suka shiga mota. Yanzu ma AA wucewa ya zauna a gun fasinja da yake a gaban Dadi ne bata musa ba. Suka shiga suka fito ta kalle shi ta gefe ta ce Aziz, na ga da gaske kake. Kansa ya kwantar yana kallon ta ya ce in mun je gida a ina zaki kwana? Da mamaki ta ɗan kalle shi za ta yi magana wayar shi ta yi ƙara. Hannu ya sa jakarta ya ɗauka tare da sawa handsfree, muryar Shagari ta ji yana cewa eh gashi nan mun fito zan kata. Perfect, sai ka yi so ka ciwa Lamfad ya haƙuri ba zai gani ba sai gobe, iyalina ta ɓoye ni. Muryar Lamfad ya ji yashe shi ma yana motar ya ce eh lallai eh lamarinka ya wuce misali. Tunda ka zama bi ta zaizai sai ka ƙara himma. Gyaran murya Adiya dai ta ce Alhaji Lamfad, nan da nan ya kashe wayar. Ta kalle ta ce ashe bi ta zaizai ka zama. Ba komai, daɗinta a gun wafi na ne ba gun wata ba. Jin kalmar tashi ta yi har cikin kanta a hankali ta ce ban san ina ka iya kalamai haka ba. Tana magana tana kallon titi. Kin dai san ke kaɗai nake wa kuma ba daɗin baki ba ne, daga haɗi na ke fitowa. Kai ta girgiza da lamarin yana bata mamaki sun baya kunyar magana. Hannunta na hagu ta ji an kamo an riƙe wanda hakan ya sa ta yin tuƙi da hannu ɗaya. A ina wai kika koyi mota? Gidan su Asiya zaman da na yagunta. Yayanta ya koya min. Son ki yake hala. Oh, shine wanda kwanaki take magana ko? Adiya tana murmushi ta ce Aziz dan Allah kar ka fara. Ya ba so nake ba. Sharrin Asiya ne a matsayin kanwa ya ɗauke ni.
A kyau da zati irin naki? Aziz kallon bakin ta yayi, ji yake kamar ya sumbace ta, sai dai ya zai dole ya daure. A ƙofar gida suka yi fakin a lokacin ƙarfe 10:30 na dare. Motar su Shagari tana cikin gidan, suna fakin su ma suka fito. Lamfar ya makale gefe yana cewa, "Madam, ai mun bar miki mijinki, ki ce kar mu ƙara ganin shi gidan gauraye." Kallon su ta ce, "Yadda dai kuka ga ishara, sai dukan ku kun san kun girma, a yi aure a kuma daina yawo. Shi dai dama ya bar layin ku." Baki Shagari da Lamfar suka buɗe a tare suka ce, "Eh lallai dole mu ma mu nemi masu kare mu gauraye, ku ajiye ta ku wuce. Kun san dai gidan nan gidan ma'auratan sunna ne." Eh magana yana sa hannu aljihu. Dariya su Shagari suka sa suna jinjina kai. "Eh lallai dole mu ma mu shirya kawo amaryar mu." Yayi maganar yana kallon cikin mota da gefen idonsa. Hannu ya sa ya buɗe ƙofar, tana fitowa da hanzari ta ƙarasa gun Adiya wacce ta tsaya kallon gefe tana murmushi. San bata kula ba sai ji ta ya rungume ta. A hankali ta waigo, ganin Aliya ya sa ta kankame ta ita ma. Aliya ta fashe da kuka tana ce, "Adiya, kin dawo? Allah mun gode ma da ya kare ki gun mutumin nan." Adiya ta kalli Aziz wanda ya jinjina mata kai yana murmushi ya ce, "Su kwana tare, don na san abin da ya kamata kenan." Wallah ce ta taru a idon Adiya ta ce, "Aziz, thank you." Ido ya limshe yana jinjina mata kai tare da mata alama ta shiga ciki. Haka suka shiga ciki hannunta riƙe da na Aliya. Sai da suka shiga falo ta riƙo hannun Adiya sosai ta ce, "Diya, don Allah ki yafe min. Ban san me ya same ni ba, ban san ya aka kishin ki da jahilci suka rufe min ido ba Diya, don Allah ki yafe min. Tun ina ƙarama ban taɓa neman abu ban samu ba. Da alama shi yasa ban san ina da baƙar zuciya irin ta Abba ba. Sai da na nemi abin na rasa, sannan mugayen halaye na suka bayyana." Kuka ne ya ƙwace mata, wanda hakan ya sa Diya rungume ta tace, "Liya, ya isa haka nan. Ban taɓa riƙe ki ba dan a duniya daga umma na sai ke. Bana haɗa ƙaunar ku da kowa. Na sani idon ki ne ya rufe. Sai dai ai daga baya kin san kin yi ba daidai ba, tunda har da gudunmawar da kika ba mu ya sa muka kama yan Tafida." Aliya bayan hannunta ta sa tana share fuskar ta kafin ta ce, "Diya, ba da hali na gari. Ko rikodin na voice ɗin da na ajiyewa ne dan nan gaba na ƙara haɗa ki faɗa da AA. Sai bayan kin tafi Kano tsoro ya kama ni. Shine har ne tunanin tura miki su. Ta yaya ina ƴar uwarki zuciyata za ta zama ta shaiɗan?" Motsin buɗe ƙofa suka ji, wanda hakan ya sa suka waiga a tare. Da mamaki Aliya ke kallon dattijuwar da ke tsaye ƙofar ɗakin Adiya. Wannan ai ba sai an faɗa ba, tabbas ta shafi dangin mahaifiyarta. Idanun da ta maida kan Adiya ta ce, "Daga Maroko ne?" Gefen kanta Adiya ta shafa kamar yarinya ta ce, "Umman ki ce." Wani irin shock ne ya bayyana a fuskar Aliya. A tsorace ta kalli Adiya sannan ta kalli Umma. Bakinta na rawa ta ce, "Umma?" Bakin ce ta Adiya ce ta katse ta da girgiza mata kai ta ce, "Em tafi da ne ya ɓoye ta. Aliya, Umma ce." Durƙushewa ta yayin da take ta sa gwiwoyinta a ƙasa tana wani irin kuka. Sam ta kasa jan ƙafarta sai kiran sunan Umma kawai da take yi. A hankali Zahira ta tako inda take, hannu ta sa ta ɗaga ta, wanda ya ba Aliya damar rungume ta. Tana wani irin kuka wanda duk wani mai imani ya ji irin kukan shi ma sai zuciyarsa ta karaya. Zahira hawaye ne kawai ke gudu a fuskarta, yanayinta da yadda take ƙoƙarin daidaita tsayuwarta nesa Adiya saurin riƙe ta tace, "Liya, ku shiga ɗaki." Ta yi magana tare da riƙe Zahira. Tare suka yi ɗaki, Adiya tana jikin Zahira, sannan ta zauna bakin gado tare da shan ruwa. Sai lokacin ta samu nutsuwa, fuskar Aliya ta shafa wacce ta yi kace-kace da hawaye. Ta goge mata fuskar ta ce, "Liya, ya isa. Dama ina ta tunanin yadda zan yi bacci ba tare da na ganki ba. Liya, ki yafe min, na tafi na barki. Tun kina karama baki samu kulawa da mahaifiyarki ya kamata ta baki ba. Ni kuskuren barin ki hannun mutanen da na san ba Allah a ransu." Kai Aliya ta shiga girgizawa. A hankali Adiya ta fito ta bar musu ɗakin. Ƙofar ɗakin da ta kulle tare da jingina jikinta a ƙofar tana share hawayenta. Addu'a da godiya ga Allah kawai take da yasa Umma suke raye. Ya ne shigo a hankali ya fara towa inda take. Duk taku ɗayan da zai yi idanuwan da take limshewa tana sake sauke su a kan shi. Idanuwan da hawa yake ci gaba da zubowa. Dab da ita ya zo. Kafin ta wani aune ya sa hannu ya ɗauke ta. Kasa motsa ta dan ba ta jin za ta iya barin gun da ƙafafuwan ta jin su take sun mata nauyi sosai. Aliya a nan take a durƙushe, duk yadda Umma ta so ta tashi kasa ta, kuka kawai take tana neman yafiyar Umma. Da ƙyar Zahira ta ɗaga ta ta zauna da ita gefen ta ce, "Liya, shi laifi in ka aikata ka san laifin ka ka nemi yafiya, haka kuma yafe maka shikenan, sai ka tuba ka nemi yafiyar Allah. Da fatan ba za ki sake aikata makamancinsa ba. Ita ma Diya ta yi laifi tun farko, faɗa ya kamata ta miki ta kuma nusar da ke ko ta yaya ne ki san abin da ke faruwa. Sai dai a yanda na santa na san ba za ta faɗa miki ba. Haka ta taso komai ɗaukan shi take akan ta, in dai akan nata ne. Duk abin da ya faru laifina ne Liya, ni zan nemi yafiyar ki." Wannan dare sun sha kuka don a tare suka kwanta a ɗakin. Nan Umman ta bata labarin yarintarsu sanda suna jarirai, ita ma Aliya ta bata labarin rayuwarta zuwa karatunta. Har Aliya ta yi bacci Zahira bata iya bacci ba. Kallon Aliya kawai take tana godiya ga Allah Tabbas ba abin da za ta ce da Allah sai godiya. A ɗaki AA ya ajiye ta akan dressing mirror na ɗakin, ya kwantar da ita akan lafiyayyen ƙirjinsa. A hankali ya fara zara mayafin da ke jikinta. Hannu ta sa ta riƙe. AA ɗan sunkuyo kusa da kunnenta cikin wata murya ya ce, "Wafi, mayafi kawai zan cire miki, ba cinye ki zan yi ba." Kunyar abin da ta aikata ta yi hakan ya sa ta sake mayafin, shi kuma ya zare daga kanta. Kanta na kan ƙirjinsa ta ce, "Aziz, bari na koma ɗakin ƙasa. Umma tana gidan. In ta ce me yasa ba kya kwana da mijinki kuma fa ki ce me?" Kallon ta ita ma ta ɗago ta kalle shi cikin da kuciciyar murya ta ce, "Amma." Zare jikinsa sai kuma ya yarfe hannunsa alamun zafi ya ɗan matsa bayan kaɗan yana ci gaba da yarfewa. Hankalin Adiya ne ya tashi, ta sako daga kan tebul ɗin ta ce, "Aziz, menene?" "Hannuna, kin san na ce miki yana ciwo. Ganin ki na manta na ɗauko ki." Da sauri ta kama hannun tana ɗan matsa shi a hankali har wani runtse ido yake na zafi. "Rigata nake son cirewa, zafi nake ji. Gashi na kasa lifting ɗin hannun." Kallonsa ta yi cike da mamaki ta ce, "Ka kwana da ita mana." "Kin san bana iya bacci da kaya." Ido ta zaro ta ce, "What do you mean? Ni zan cire ma kenan?" "Hannuna na ciwo. Tabbas in nayi amfani da shi yanzu kumbura zai da safe. Bari na sanar da Umma sai ta miki magana ki taimaka min." Yadda take kallon shi ne yasa ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Kin dai san zan iya ko?" Kafin ta wani abu ne gani ta ya miƙe. Da sauri ta riƙo shi ta ce, "Aziz, ni kam ya zan yi da kai? Cire min." Sai magana yana ɗaga hannu kamar wani yaro. Haka tana kau da kai ta cire mai riga, sai ji ta ya ce, "Saura vest." Ido ta runtse tare da cizon leɓe tana kau da kai tana cirewa. Hannunta ne ya shafi saman mamansa. Hakan ya sa shi ɗan lamshe ido tare da sauƙi ajiyar zuciya. Jin ta cire ya sa ya matso kusa da kunnen ta ya ce, "Wafi, saura wando." Cike da shagwaɓa da bata san ta iya sosai ba ta ce, "Aziz, please ka kwana da wandon ka mana." "No, ke ma kin san ba zan iya ba." Kallon sa ta ce, "Da sanin ka kake yi ko?" Diya, wai akan me zan yi ƙarya? Ajiyar zuciya ta yi tana kallon yadda yake tsaye a kanta babu riga. Yam tafi da fusace ya buga wayar shi a bango, yana jin zuciyar shi na buga kamar za ta fito daga ƙirjin shi. Kamar shi a ce an bar shi a gida ba kowa kamar wani mara gata, babu wanda zai yi magana ya samu sauƙi. So yake ya kira family ɗin shi ya nemi yafiyar su, amma girman kai ya hana shi. Gani yake su ne ya kamata su kira shi, ba wai shi ya kamata ya kira su ba. Kallon katon gidan ya wanda shi kaɗai a ciki kamar maye, nan da nan tsoro ya fara kama shi. Yanzu yin abu ya same shi fa, tsaf sai ya mutu ba tare da wani ya sani ba. Sauri ya sarrafa jikin wayarsa ya ciro ya kira Dr. Bilal, sai kuma ya kashe. Yana ganin dare yayi, gwara ya bari sai da safe. To me zai ce mai? Gwara ya cire komai ya nemi yafiyarsa a yanda yake ɗin nan. Tabbas zai iya mutuwa a gefe ba tare da an sani ba, wanda shi kuma ba abin da yake tsoro sama da hakan. Ƙoƙarin barin ɗakin Adiya ta yi don duka tsorace take. Ta gama fahimtar take-taken AA tun kafin ta kai ƙofar fita ya saurin riƙo dantsen hannunta ya dawo da ita gaban shi, yana mata irin kallon nan mai cike da zallar buƙatuwa. Ya langwabar da kai. "Diya, kar ki tafi please, ko sau ɗaya ne ki kwana da ni. Ba zan miki komai ba. Kawai ina son na ji saukar numfashinki a kusa da ni. Ina son jin ɗuminki, ki yi min wannan alfarmar." Diya ta lamshe idon ta kamin ta ware su akan fuskar shi. Cikin taushin murya ta ce, "Aziz, mun kwana tare a Kano, ka manta? Wannan kwanan ban ji numfashinki a jikina ba, promise ba abin da zan miki." "Ba zan iya ba Aziz, Umma da Liya suna cikin gidan nan, ni kam kunya nake ji. Ya zan idan tsautsayi ya sa Liya ta shigo ɗakin? Dan Allah kai haƙuri har ta wuce. Ai ni taka ce halak malak, ba wanda ya isa ya raba. Dan haka ka kwantar da hankalinka. Diya taka ce kai kaɗai." Ta ƙarashe magana tana shafar kwantaccen sajensa. Wani irin yara Aziz ya ji ga kalamanta da tuni suka kashe mai jiki, tunda yake da ita bata taɓa gaya mai kalamai masu daɗi kwatankwacin wannan ba. Bayan kara ba ji ta cire hannayen shi daga jikinta ta kama hanyar fita. Har ta kama handle ta waiga ciki ta ɗaga mai gida. "Good night baby and sweet dreams, kuma wallahi nawa ni kaɗai, in ka bari wata ta zo ma a mafarkinka sai mun kwashi 'yan kallo ni da kai a gidan nan." Kafin ya yi magana ta yi wuf ta buɗe ƙofa ta fice ta bar shi yana matsar shinyoyi. Shi kaɗai ya san irin abin da yake ji. Ya daɗe rabon shi da mace. Shi ɗin ba baƙon tsanani ba ne. Iya romance kaɗai zai gamsar da shi, don har yanzu sex baya gaban shi. Lallaɓawa ya shiga bathroom ya watsa wa jikinsa ruwa ko zai ji sassaucin abin da yake ji. Kai tsaye ɗakin da su Umma Zahira suke ta nufa. Har bacci ya fara ɗaukar Liya suka ji an turo ƙofa. Umma Zahira ta ɗauko kanta tana kallon Adiya da mamaki kwance a fuskar ta. "Lafiya Diya? Me kika da yi?" Diya bata tanka ba sai da ta cire kayan jikinta ta maye gurbin su da na bacci ta zo ta kwanta gefen hagun Umma, sun saka ta tsakiya dan Liya tana gefen dama. Jin maganar Umma ya sa ta buɗe idonta, sai dai ta lafiya ne tana jira ta ji kalar amsar da Adiya za ta ba Umma. "Diya, ina magana baki ce komai ba? Umma, wani abu aka yi ne?" "Diya, bana son shashanci, tashi maza ki koma wajen mijinki tun muna shaida juna." "Umma, Aziz din ne ya ce na zo na kwana tare da ku fa."
To ni ban yadda ba. Duk yadda Adiya ta so Umma Zahira ta bari ta kwana a ɗakin su ta ƙi, daga ƙarshe dole ta saka hijabi akan rigar baccinta. Bata nufi ɗakin AA ba don ta san abin da ke akwai, gwara ta rufa kanta asiri ta nemi wani ɗaki ta kwana. Tunda dai ga ɗakunan nan a gidan Birjik. Sai da ta karkaɗe gadon ɗakinsa na ƙasa kana ta kashe wutar ta kwanta. Bata jima da kwanciya ba ta ji ta bayan windo ɗakin ana shashsheƙa tare da wani irin gurnani mai ban tsoro, sai da tsikar jikinta ya tashi. Cikin sauri ta duro daga gado ta je ta kunna bulb yayin da sautin ke daɗa ƙaruwa kamar ma cikin ɗakin abin yake. Cikin sanda ta nufi windo ɗin ta janye curtains ɗin, idanunta suka sauka kan wasu riɗa-riɗan baƙaƙen karnuka. Idanunsu jajir da zazzago harshe suke, suna shawagi tsakanin windon ɗakin zuwa farfajiyar gidan. Nan take ta tuna da maganar ɗan Manu mai gadi da ya ce akwai aljanu a gidan. Jikinta ya ɗau rawa, ta yi saurin sakin curtain da gudun bala'i ta fito daga ɗakin ta nufi upstairs kafin ta kai ɗakin AA sau uku tana faɗuwa. Tana banka ƙofar ɗakinsa yana tsaye gaban dressing mirror yana goge jikinsa da hand towel ya waiga a tsorace. Diya tana zuwa ta ƙanƙame shi, zuciyarta na bugawa da ƙarfi. Da sauri ko ya juyo tare da shigar da ita ƙirjinsa ya zagaye bayanta da hannayen shi. Yana jin bugun zuciyarta. Menene Diya? Me ya tsorata ki haka? Aziz! Ta kira sunan cikin ruɗewa. Harshen ta har rawa yake. Har wani shiɗewa take kamar numfashinta zai fice daga gangar jikinta. Na'am, babe, menene? Ko Umma ce ta koro ki? Girgiza kai tai tana sake shigar da kanta ƙirjinsa. Please Diya, talk to me, ki yi magana mana. Aziz, aljanu na gani a bayan window downstairs bedroom. What? Aljanu a gidan nan Diya? Kar ba ki ɗau shirman ɗan Manu. Ki tsoratar da kanki. Wofin banza, kalli dalla yadda zuciyarki ke buga da ƙarfi. Wallahi ba ƙarya ɗan Manu yake ba, na gansu da idona. Idan kuma kana gani kamar ƙarya ne, ka buɗe window za ka gansu da idonka. Zaunar da ita ya gefen gado, ina zuwa. Eh faɗa tare da nufar window ya buɗe. Karab idanunsa suka sauka kan foreign dogs ɗinsa. Kwata-kwata ya mamanta da lokacin da Awal ya kira shi a lokacin da yana Kano ya gaya mai daɗi ya ce a kwashe su a mai da shi gidan gona, baya son ganin su. Shine ya ce da Awal ya kawo mai su gidan shi, ɗan Manu ya dinga kula mai da su kafin ya dawo. Da ƙyar ɗan Manu ya amince zai kula da su dan bala'in tsoron su yake. Ga su ba su da sabo, 'yan iskancin su ya motsa ya kucinsa suke yanzu haka akwai ragowar raunin da suka mai da bai ƙarasa warkewa ba. Aziz ya sauke ajiyar zuciya tare da sakin murmushi. Tsabar mugunta da son ƙara tsorata Adiya sai ya saki ihu tare da ruga ya faɗa kan gadon. Adiya tana ganin haka ta zabura ta faɗa kan shi, ta yi bala'in matse shi tamkar za ta tsaga ƙirjinsa ta shige. Gogon naku ya samu abin da yake so sai wani lailayar gadon bayan ta yake. Cikin wayo da dabara ya cire mata hijab, ko kaɗan bata kawo komai a ranta ba, sai ƙara lafiya ta cikin jikinsa. AA da ya fahimci zai iya cin galaba a kanta ya zare ta a hankali, ya je ya kashe bulb ya kunna dim bulb ya dawo ya kwanta yana mai ƙara jawo ta jikin shi. Cikin rawar murya Adiya ta ce, Aziz, me yasa ka kashe wuta? Ni fa tsoro nake ji, don Allah ka je ka kunna. Baki san aljanu haske suke so ba, amma yanzu da na kashe ba lallai su iya ganin mu ba. Ajiyar zuciya Adiya ta yi tare da yadda da maganarsa don a mugun tsorace take, ba lallai ta iya sarrafa ƙwaƙwalwarta ba, bare ta yi nazarin maganarsa. Sannan a hankali ya dinga yawo da hannun shi a sassan jikinta, kamar daga sama ta ji saukar hannun shi gun da bata yi zato ba. Da hanzari ta riƙe hannun ta ce, me kake haka Aziz? So nake na rage miki tsoro ki samu bacci. A'a, ka bar shi kawai, bana so. Ok, shikenan, tashi ki fice min daga ɗaki, dan ba zai yiwu mu kwana a gado guda ba tare da na taɓa ki ba. Ani ba waliyi ba ne. Raurau da idanu Diya ta yi cikin rawar murya ta ce, ka yi haƙuri Aziz, wallahi tsoro nake ji. Ban taɓa ganin karnuka masu muni da ban tsoro irin waɗannan aljanun karnukan ba. Ka bar ni na kwana tare da kai. To ke ma ki haƙura na samu nutsuwa, ai ni mijinki ne. Ko kin manta da abin da kika ce ɗazu? Gyaɗa kai ta yi tana ƙoƙarin raba jikinta da nashi. To bara na tana miki cewa kika yi ke ɗin tawa ce halak malak. Don haka ko dai ki bar ni ko ki fice min daga ɗaki. The choice is yours. Diya ta san bata da sauran mafita don ta san ko karen hauka ya cije ta ba za ta iya fita daga ɗakin nan. Don haka dole dai ta bar AA yi abin da yake so. Cikin rawar murya ta ce, to ka yi min alƙawari iya romance. Murmushi kurum AA ya yi tare da ƙara matsauta ya haɗe bakin su. Diya bata raina kanta ba sai da ta ji ya raba ta da rigar jikinta. Ta ji saukar bakin shi a ƙirjinta. Wani irin dogon numfashi ta ja mai haɗe da shashsheƙa tana ƙanƙame jikinta. AA yana ganin haka ya raba hannayenta ya riƙe ta man ya ci gaba da gashi. Bai yi komai ba amma Adiya ta yi laushi. Sai da ya fitar da abin da ke mara shi kafin ya saurara mata. Adiya ko ƙoƙarin motsi bata iya ba, don wannan kalar romance ɗin ko a littafi bata taɓa ji ba. Tunawa ta yanzu fa AA ya gama kwashe duk wani salo ya gama zubar da shi a gun wasu matan ko. Ido ta runtse tana bin shi da kallo a hankali yanda yake kankame ta haka yana bacci. Girgiza kai ta yi da sauri, a haka bacci ya ɗauke ta. Da asuba da AA ya fita masallaci ya umarci ɗan Mani ya maida karnukan cikin ɗakin su, baya so Adiya ta farga ta fahimci jiya wayo ya mata. Duk da jiya bata samu wadataccen bacci ba.
Hakan bai hana mata shiga kicin da wuri ba ta ɗora masa breakfast. Tana cikin fere Arish sai ga AA ya shigo kicin ɗin. Ta bayan rungume ta yana goga mata sajensa a kuncinta. "Good morning, matar Aziz, da fatan kin tashi cikin ƙoshin lafiya." Ƙoƙarin ture shi take don wani irin kunya shi take ji, shi kuma sai ƙara nanuke mata yake. "Wai meye haka? Dumin jikinki nake so na ji, matar Aziz." Aziz, Umma fa tana gidan nan, ya kamata ka hakura da irin abubuwan nan." Bai ce da ita kuma bai ci gaba da shinshinar gefen wuyanta yana sakar mata kiss. Gudun kada ta yanke kanta ya sa ta ajiye wukar da ke hannunta ta juya ta fuskance shi. "Please Aziz, ka bari mana, kalli ƙofar kicin a buɗe. Ko Liya za ta iya shigowa, ba zan ji daɗi ba idan ta gama haka." Ya sake ta ya juya ta sauke numfashi, sai kurum ta ga mutum ya rufe ƙofar ya dawo. "Na rufe ƙofar yanzu dai, babu saurin ƙorafi." Girgiza kai ta yi ta rasa wani irin mutum ne Aziz. Yana zuwa ya sake rungume ta, bata hana shi ba, ta ci gaba da aikinta, don ko ta hana ba hannuwa zai ba. Hannun shi ya zura ta wuyar rigarta, ya dinga wasa da albarkatun kirjinta da alamu sun fi komai tsone masa ido daga cikin halittar jikinta. Motsin da ya ji a falo ya sa shi sakinta dole ba don ran shi ya so ba, saboda jaraba har idanunsa sun fara sauya kala. Diya ce ta shigo, ko kaɗan bata lura da yanayinsu ba. Cikin sakin fuska ta nufi wurin Adiya tana faɗin, "Good morning, Twinnie." Adiya ta juya tare da sakar mata tattausan murmushi, "Morning, my little sister." "Me little sister haina?" Liya ta faɗa da mamaki. "Ke ɗin mana, ko ba little sister ɗina bace?" Cewar Adiya tana ƙoƙarin kunna gas da lighter da ta ɗauko. Turo baki Liya ta yi kafin ta yada ganin ta kan Aziz tana faɗin, "Abdulaziz, ka yi wa matarka magana kar ta sake kirana da wannan sunan, bana so. Duk fa mintuna ne a tsakaninmu, to akan me za ta raɗa min wani little sister?" Eh, murmushin gefen baki yana shafar sumar kanshi. "Ko dai mintuna ne Liya, ai ta girme ki ko?" "Iye, matarka za ka shigarwa, to bara na faɗa wa Umma, duk sai ta yi min maganin ku." Liya ta yi magana shagwaɓe har wani bubbuga ƙafa take. Sauri AA ya ce, "Allah baki haƙuri. Ya Liya, girmama mun bar miki ko Diya?" Dukansu dariya suka saka. Kana Liya ta ce ta kawo abin da za ta taya ta da shi. Shi ma AA ya ce ta bashi nasa aiki. Ta ba Liya. Nan ta ba Liya yanka albasa, shi kuma bara magi. Sai dai daga shi har Liya ɗin ba abin da suka iya sai dariya Adiya take musu. Tana kiransa da kiwon falo. A haka ta kammala girkin ta kai dining ta yi arranging. Bayan sun kammala breakfast suka fita da Umma Zahira asibiti. Others suka kai ta, a nan za su samu ƙwararrun likitoci. Sai a 2:30 PM suka kammala da asibitin. Liya ta ce, "Diya, ba kya gani ya kamata mu je can gidan Abba? Bai san Umma tana raye ba, sannan gashi na fita ba da sanin shi ba." Adiya ta ja guntun tsaki, ambata shi kaɗai da ta yi ya haifar mata da wani irin ɓacin rai. Cikin dakakkiyar murya wadda ke cike da haushi, Adiya ta ce, "Sai dai ke ki je, don ko Ummar mu ba ta da wata alaƙa da abban ki, bare kuma gidansa." Yadda Adiya ta yi magana duk wanda ke cikin motar ya san a fusace take. Don haka ba wanda ya sake yin magana har suka iso gida. Liya ce ta fara fitowa ta kama hannun Umma suka nufi cikin gida. Adiya ta kabar da seat ɗin mota ta kwanta tana dafa forehead ɗinta. Ƙura mata AA ido yana kallon ta yadda take furza da iska da bakinta. "Aziz, ina buƙatar abban Aliya ya resigning ya bar kamfanin ku, so nake naga ya dawo ba shi da komai. Wannan shine irin hukuncin da na tanadar mai." Sosai AA zaro idanu yana kallon ta, shi fa har yanzu akwai tarin tambayoyin da yake da su da za ta amsa mai. Amma yana shakkar faɗa su saboda gudun ɓacin ranta, amma duk da haka sai ya ce, "Me yasa Diya? Ya yi miki wani laifi ne ko kuma har yanzu akwai abin da kike ɓoye min? Dan abin da kika sanar da ni kwanaki bana ji ya ji a ce saboda shi kike son ganin mahaifinki a haka." Dogon numfashi Adiya ta ja tare da sauke idanunta da suka ciko da ƙwalla. Ta muskuta tare da kallon AA cikin raunin murya ta shiga bashi labari tun daga haɗuwar Suleiman Wamako da Ummata. Kamar da yadda Zahira ta bata labari bata rage komai ba har zuwa inda ta sanar da cewa to kaɗan daga cikin issue ɗin M Tafida yau ta fayyace mai komai. AA ya jawo ta jikin shi, kukan da take haɗewa ne ya ƙwace mata. Bai hana ta yin kukan ba sai da ta gaji don kanta ta shiru kawai dai yana kankama da ita. "Idan wannan ne muradin ki Diya, ki ɗauka ƙarshen zaman marketing manager ya zo. Dama can mutumin nan bai min ba. Ashe mugu ne, ban san ya daɗi zai ji ba ko idan ya ji mutumin da completely ya ba yarda ya ci amanar shi yake son ganin ya raba shi da dukiyar shi da ya sha baƙar wahala kafin ya tara ta. Darajar shi ne ya haifar min ke, zan sassauta mai ta nan, amma da ba shi da alaƙa da ke da sai na tozarta shi." To masu sauraro, bara mu dakata nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Taku har kullum na Belancy Love and S&S.